Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Yawa, maza, zai muku addu'a ta musamman. Ina so kowa ya buɗe kunnuwansa ya ji ni da kyau, kuma ku ce amin. Maza masu mata guda ɗaya, Ubangiji Allah ya buɗe muku hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa, ta hanyar alheri. Sannan ku samu ku karo ku yi guda huɗu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mata, ku kuma ku daina kishi. Kar ki kashe kanki dan an ce za a miki kishiya. Na farko, ba a kanki aka fara ba. Ki daina kishin bala'i. Tana nan ba ta nan, in kin iya riƙe mijinki, kin iya riƙe mijinki. So maza, ku dinga taimaka, kar ku tsaya a ɗaya.
Ya tsaya. Ku ku taya ni kulawa. Mu rubuta tare hakan a tare mu ƙara biyawa. Mu gaya wa halitta ɗa ne mai isa da iyawa. Wanda duk ba shi ba, gaya musu bai da amsar kowace tambaya. Shi ya san yaya aka yi mu, ya kamata mu rayu. Shi ya san wace hanya za mu bi mu zamo wayayyu. Sai da sansa zukatan talikai za su zam shiryayyu. Inda duk aka bar shi a hallaka, wannan ne tsarin duniya. ‘Yan uwa, mu kullum shawarar ma a kama ma'aiki. A riƙe shi riƙo na kulafuci daga zuci da baki. Mimar ƙaunar ajali mu bi shi muna ba doki. Zuciyar mu ta so.